Wani bature masu irin zuwa yawo dai haka gurare haka, kai ka ce yawon shaƙatawa suke da shi da matarsa, suka shiga irin kasuwar ƙauyen nan suna tafiya. Kawai sai suka ga mai yalo, suka ɗan tsaya suna siyan yalon nan. Mai yalon nan sai suka durƙusa suna zaɓa wannan wannan. To su kuma a kusa da gurin akwai wani mai yin aikin gini, suna ta yaɓe da ƙasa haka, irin gidan ƙasan nan ne kawai. Na can saman shine ya fara cewa, to kaga wayannan turawan su kasa zama a ƙasar su, kawai su zo ƙasar mu su rinƙa yashe mana kuɗi, 'yan iska kawai, mutanen banza kawai waye. Shi kuma wancan mai kawo ibo ƙasa yana wurgo masa, sai yake cewa, i mana, ba su da mutunci, duk su suke sace mana arzikin ƙasar mu. Su dai wayannan turawan ba su ce komai ba. Daga can na saman da kawai rashin mutuncin sa ya motsa, kawai sai ya ce, ai kawai yanda za a yi, wane ban waje in duro musu ma ko in karya shi. Kawai sai ba turawan da suka miƙe shi da matar suka yi zumbur, suka ce, haba malam, ni tun da muka zo fa kake ta cewa muna ta muku rashin mutunci a ƙasa, muna kwashe muku kuɗi, ban yi magana ba, amma kuma ka ce za ka duro min. Kawai yana saman soron nan, kawai ya rasa abin da yake masa daɗi, kawai sai ya tsuguna. Shi kuma wancan mai wurgo ƙasa kamar ya faɗi saboda tsabar dariya, saboda su a tunaninsu ba su san cewar wannan wato baturen yana jin Hausa ba. A'a, kawai suna ta masa rashin mutunci ne banza da su. To amma da ya ji cewar ba mamaki ba wannan fa ya duro masa, kawai shine fa ya miƙe zumbur. Ya haka, haba malam, ya za a yi ka duro min bayan tun ɗazu kake ta magana a kaina amma na yi shiru? Wannan duk irin yankan duro ne da mutane suke yi. Ka ga mutum baka san yana jin Hausa ba, ka rabka masa rashin mutunci, ashe yana jin Hausa. Fatan alkhairi, mu haɗu a na gaba. In ka ji daɗin wannan, kai mana sharing wannan bidiyon don ya kai wasu guraren daban.